Wanda kusan ma ga shi har ta ɗinka wa kanta kaya, tana ganin ita ce a Hassana Sanusi. Ko kuma ta ko wannan ɗinkin dukkan shi nan dukkan ne inda ya faɗi wannan mai ta sai ya same ta. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. To wannan ina godiya. To a cikin
A yau ne aka gudanar da taron tagwaye na ƙasa reshen jihar Kano. Taron ya gudana ne a makarantar Ƙofar Na'isa Firamare da ke ƙaramar hukumar Gwale. Taron ya samu halartar manya da yara, mata da maza na tagwayen. An dai shirya taron ne domin ƙara ƙulla danƙon zumunci ga tagwayen. An gudanar da gasa mai ƙayatarwa a gurin taron, inda tagwayen suka yi gasar gano 'yan uwansu na juna bayan rufe idanu.
Yanzu 'yan biyu aka tara.
An yi kawai za ta tsaya, bismillah kuma.
To ga ta nan ita kuma an rufe mata idanu, za ta taɓa hannu, a haka za ta binciko hannun 'yar uwarta domin a tabbatar da zumunci.
Ku dinga tsaya sosai tana kama hannun da kyau.
Yawwa, za mu gani shin za ta zaɓa.
Eh ko a'a. Iya hannu kawai.
A akwai ga wata na kusa da ita, ita ma. Kai, ba a shiga gaban ki.
Ɗan uwarta ta ba ta ta gane ita ce.
Ta canka.
Wannan sana ce ko sana? Da kwarata ce. Kwarata ban da ojoro. Hannun kawai za ki taɓa sai ta tabbatar da eh ko a'a kafin ki wuce. Ku ta tawa kuna tambaya kuna tsoro ne? Yan uku ku tsaya a kusa ina neman ku. Yan uku zo mu.
Bari bari.
Waya ku tawo mana.
Ba da amana, tana zuwa tana taɓa za ta.
Ai Safa, Marwa, Arfa.
Wayannan ɗan uku ne.
Wace ƙasa kuka fi so? Za ka tsaya ne sai ya shafa ni ya ce ba kai za ka wuce. Next.
Wani ya je.
Next. Yanzu yanzu eh mana ya kamata gaskiya. Hussein, wannan Hussein ne ko Hassan a zaune? Hassan ya gane Hussein. An biyu ya ka fi so. Za ka iya karɓar buɗe ɗan uwanka. Hussaini ya ce ba zai iya amsa wa Hassan bullet ba. Hussaini ya ce ba zai iya amsa wa Hassan bullet ba. Ni zan iya amsa wa Hussaini bullet. Yau za ka ce daga mutu da Hussaini ya mutu wani ka zaɓa. Gaskiya kamar ya mutu mai addu'a. Hassan ya ce gara Hussaini ya mutu shi ya zauna ya masa addu'a. Shi ne na ce gara mutu Hussaini ta zauna. Tambaya ku ansa ta a tare.
Yi magana.
Waye Umar, waye Abubakar, waye Umar?
Mun samu jin ta bakin wasu daga cikin tagwayen, inda suka bayyana mana jin daɗinsu da wannan taron da aka gudanar a wannan rana.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Hassan Haruna Usman Oki. Da farko dai muna yi Allah godiya da Allah ya kawo mu wannan lokaci na wannan taro na sallah da muke duk shekara. Duk shekara dama muna haɗuwa gaba ɗaya mu 'yan tagwaye.
Na Kano da na Najeriya gaba ɗaya, wanda duk ranar tagwaye rana kamar 3 ga wata haka muna taruwa mu taya junanmu murna. Kasancewar dama in sallah ta zo kowa da kowa yana da kyau a ce ya yi ziyara da 'yan uwa da waye. To wasu ma suka yi ballantana mu tagwaye.
Da farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Nujud Ahmad Lawal. Gaskiya taron nan na ji farin ciki sosai a yadda na ga masha Allah 'yan biyu dukansu, kuma kowanne ya zo ne don nuna wa ɗayan 'yan biyun murna da zuwan hakan. Gaskiya wannan abu ne na farin ciki sosai. Allah ya sa a ɗore a hakan kuma a ɗauki shekaru da dama ana yi. Assalamu alaikum, sunana Usaina Hassan Muhammad. Gaskiya zan ba wa 'yan uwana tagwayen shawara akan mu riƙe zumunci, sannan mu ƙaunaci junanmu sosai da sosai, mu ringa nuna wa junanmu ƙauna. Duk abin da ya samu ɗayan mu, mu ji mu ɗin ma ya sama, tun da dama ai mu tagwaye ne, duk a tare muke.
Mai rahoto Umar Bashir.